Shin me yasa 'yan kudancin Najeriya suka fi nuna damuwa kan rayukan 'yan uwansu idan aka kwatanta da 'yan arewa? A ranar Litinin ta gabata ne dai zanga-zanga ta ɓarke a jihohin Ogun da kuma Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya, sakamakon gazawar hukumomi wajen ceto yara 'yan makaranta da malamansu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Orire, waɗanda adadinsu ya kai 46. 'Yan bindigar masu garkuwa da mutane sun sace yara da malaman ne daga makarantu uku na ƙaramar hukumar ta Orire. Sai dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin Femi Gbajabiamila domin nuna alhini da kuma ganin cewa an ceto yaran. To mu dawo batun Arewa. A yanzu haka fa akwai ɗalibai da aka sace sama da 40 a ƙaramar hukumar Askira da ke jihar Borno a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Wanda muka gani kawai shine a ranar Talata ƙungiyar malamai ta ƙasa wato NUT ta gudanar da zanga-zanga a wasu sassan Najeriya kan wannan batu. Wannan ne yasa mutane da dama ke dasa ayar tambaya kan cewa anya kuwa mutanen Arewa sun damu da kansu? Shin ta wace hanya kuke ganin za a ceto wa'innan yara da aka sace a jihohin Oyo da Borno? Kuma wa'inne irin matakai ya kamata a ɗauka domin hana faruwar sace-sacen ɗalibai a makarantu?